Haƙoƙin Alƙur'ani da yake kan muminai su ne waɗannan guda uku: su karanta shi daidai, su kuma yi tadabburi a cikinsa, sannan kuma ya sa su bayan ya ƙara musu imani sai su yi aiki da abin da yake cikinsa. To wannan shi ne alamar an yi imani da shi kenan. Ula'ika yu'minuna bi, waɗannan su ne masu yin imani da shi haqqal iman. Wa man yakfur bihi fa ula'ika humul khasirun. Wanda duk ya kafirce da Alƙur'ani, to wannan su ne masu hasara. Asalin masu hasara babu kaman waɗanda suka kafircewa Alƙur'ani. Qul innal khasirin alladhina khasiru anfusahum wa ahlihim yawmal qiyamah ala dhalika huwal khusranul mubin. Ba kuma asara da taɓewa wadda ta wuce taɓewa ta wanda ya bar Alƙur'ani, wanda ya asara duniya da lahira. Wannan kuma ita ce asara mafi bayyana. Sai Allah ya ce, ya bani Isra'ila.
يا بني إسرائيل اذكروا نعمتي التي أنعمت عليكم وأني فضلتكم. اذكروا نعمتي التي أنعمت عليكم وأني فضلتكم على العالمين.
Na'am.
واتقوا يوما لا تجزي نفس عن نفس شيئا ولا يقبل منها عدل ولا تنفعها شفاعة ولا تنفعها شفاعة ولا هم ينصرون.
Allah ya albarka. Ya bani Isra'ila zkuru ni'mati allati an'amtu alaikum wa anni faddaltukum 'ala al'alamin. Wattaqu yawman la tajzi nafsun 'an nafsin shay'a wa la yuqbalu minha 'adlun wa la tanfa'uha shafa'atun wa la hum yunsarun. Ya ku ƴaƴan Isra'ila, ku tuna ni'imata da na yi akan ku. Uzkuru ni'mati allati an'amtu alaikum. Kuma ku tuna da cewa ni na fifita ku akan sauran talikai. Wa anni faddaltukum 'ala al'alamin. Wattaqu yawman la tajzi nafsun 'an nafsin shay'a. Kuma ku ji tsoron wani yini da ke zuwa, wanda a cikin wannan yini babu wata rai da za ta iya isarwa ko amfanarwa ga wata rai. Wala yuqbalu minha adl. Kuma a wannan ranar ba a karɓar fansa daga wurin wata rai. Wala tanfa'uha shafa'a. Kuma ceto baya amfani wa kowace rai. Wala hum yunsarun. Kuma su mutane ba sa samun masu iya taimaka musu. Wato dukkan waɗannan abubuwa guda uku sai dai a samu daga wurin Allah. Al'adl shine alfidiya ko alfida, a samu fansa sai dai wanda Allah ya fanshi wuyansa, in ba haka ba kowa sai dai Allah ya masa azaba. Abu na biyu shine al'adl, shine al'adl kenan, sai ash-shafa'a, ceto. Ba wanda yake iya samun ceto a hannunsa sai dai in daga wurin Allah aka samu. Wala hum yunsarun, kuma babu wanda ke iya taimakawa kowa, taimako gaba ɗaya daga wurin Allah take, daga wurin Allah yake. Ni'mal maula wa ni'man nasir. Wannan aya mun karanta irin su a baya. Ya bani Isra'ila zkuru ni'mati allati an'amtu alaikum wa anni faddaltukum 'ala al'alamin. Wattaqu yawman la tajzi nafsun 'an nafsin shay'a wa la yuqbalu minha shafa'a wa la yu'khadhu minha 'adlun wa la hum yunsarun. Dan bambancin da ke tsakanin su, duk tafsirin su iri ɗaya ne, amma dan bambancin da ke tsakanin su shine a waccan ayar wala yuqbalu minha shafa'atun wala yu'khadhu minha 'adl. A wannan kuma la yuqbalu minha 'adlun wala tanfa'uha shafa'a.
Amma wala hum yunsarun da kuma abin da ke baya duka iri ɗaya ne. Da farko Allah ya maimaita wannan ayar ne saboda yanzu an gama magana akan Banu Isra'ila. Tun daga inda aka ɗauko akan ya bani Isra'ila har zuwa nan, duk maganganu ne akan ya bani Isra'ila, ya bani Isra'ila. To shine Allah yadda ya fara, wannan wata hikima ce ta balagar Alkur'ani. Idan Allah ya fara da abu aka yi kuma aka yi ta hukunce hukunce, to kar ka manta da asalin manufar magana ta farkon. Ya ayyuhal ladina amanu kutiba alaikumus siyam kama kutiba alal ladina min qablikum la'allakum tattaqun. Wannan tattaqun din shine manufar azumi. To sai Allah ya ta kawo hukunce hukunce, ayyaman ma'dudat, shahr Ramadan alladhi unzila fihi alquran, wa idza sa'alaka ibadi anni fa inni qarib, uhilla lakum laylata siyami rafathu ila nisaikum. Wannan duk hukunce hukunce ne, amma da Allah ya zo gama sai ce kadhalika yubayyinu Allahu ayatihi lin-nasi la'allakum yattaqun, saboda can baya la'allakum tattaqun. To yadda Allah ya fara sai ya gama da irinsa don ya nuna maka har yanzu fa kar ka manta da waccan magana ta baya. To shi yasa a nan da Allah ya buɗe da Banu Isra'ila, ya fara da musu wa'azi da kira, nan ma sai sake rufewa, ya bani Isra'ila kuru ni'mati allati an'amtu alaikum. An fahimta? Sannan abu na biyu shine a waccan ayar Allah ya ce wala yuqbalu minha shafa'a, ya fara da ceto, wala yu'khadhu minha adl, sai ya cika da batun fansa. Ana fahimta? Shine mutum da kansa ya kawo wani abu ya bayar a fanshe shi. Shafa'a kuma shine wani ya zo ya taya shi ya karɓe shi. Kuna fahimta? Al'adil shine alfidiya, ni ina da abin da zan kwaci kaina ba sai wani ya taya ni ba. A shafa'a shine ni ba zan iya ba, wani wanda yake da matsayi ya zo ya kwatan mu. An fahimta? To sai Allah ce a ranar kiyama babu duka biyu, babu kai da kanka ba za ka iya ba, wani ma ba zai iya maka ba. Saboda li kulli imri'in minhum yawma idin sha'anun yughni, kowa damuwarsa ce ta dame shi. To sai Allah ya fara da wanda wani zai maka a can da wanda za ka yi wa kanka duk ba zai yiwu ba. La yuqbalu minha shafa'a, wani ba zai iya maka ba. Kana ɗauka akwai wani da idan ka dogara da shi ka bar Allah zai iya maka, sai Allah ya ce a ba kowa ba, ka dogara ga Allah kadai. Sannan sai sake dawowa kanka, kar ka ɗauka kai ma fa kana da wani abin da zaka iya da kanka. A'a, wala yuqadu minha adl, kai ma ba za ka iya da kanka ba. Sannan a nan kuma sai Allah ya ce wattaqu yawman la tajzi nafsun an nafsin shay'an wala yuqbalu minha adl. Sai Allah ya fara da kai ba za ka iya wa kanka ba. Sannan wala tanfa'uha shafa'a, wani ma ba zai iya maka ba. An fahimta? Sannan abu na gaba shine saboda a can in ka dubi al'adil a can sai ta zo da yuqbalu, a can sai ta zo da yu'khadhu, nan kuma da al'adil ya zo sai ya zo da yuqbalu, can yu'khadhu nan yuqbalu. Wattaqu yawman la tajzi nafsun an nafsin shay'an wala yuqbalu minha shafa'atun wala yu'khadhu minha adl. Amma da aka zo wannan ayan wattaqu yawman la tajzi nafsun an nafsin shay'an wala yuqbalu minha adl, can yu'khadhu adl, nan kuma yuqbalu adl. Me bambancin su? Kun fahimta? An bambanta shafa'a da adl, a nan aka gabatar, a can kuma sai aka jinkirta, sai aka sake jujjuya saboda ka gane da waje da ciki duk babu komi sai an koma ga Allah. Da wurin wani da wurin kanka ba makoma sai an koma ga Allah. Asalinsa la haula wala quwwata illa ba tsimi ba dabara sai ga Allah. Kai ba za ka iya ba, wani ma ba zai iya ba, kowa ma ya mika wuya ga Allah. Sannan nan kuma da al'adil aka ce yu'khadhu, aka sake ce yuqbalu, saboda idan ka zo ba da fansa za ka iya a fara negotiating, in ya so daga baya a zo a ce ba za a karɓa ba. To shine Allah nuna duka bin babu. La yuqbalu, a karɓa cewa za a yi ma ba zai yiwu ba, wala yuqbalu, in ka kawo ma ba a yi negotiating ma ba za a karɓa ba. So maganar ma ba zai yiwu a yi ta ba. In kuma baka ce a yi maganar ba, kawai ka miƙo ne, shi ma ba za a karɓa ba. Ina fata an fahimta. Shi yasa aka ce la yuqbalu minha, nan kuma aka ce la yu'khadhu minha. Don haka Allah madaukakin sarki yake cewa Wannan aya tana nuna mana da Banu Isra'ila da mu gaba ɗaya. Wannan ya nuna saƙon Allah tun da iri ɗaya ne, ba bambanci. Kawai ku dogara ga Allah gaba ɗaya fa, da harkar duniya da harkar lahira gaba ɗaya ta Allah ce. Ba wani da ke juya al'amura sai Allah. Kuma in an je lahira, wal amru yawma idhin lillah, al mulku yawma idhin lillah yahkumu bainahum. Haka da mulki da al'amari duka yana hannun Allah ne. Haka a nan duniya kuma lahul khalqu wal amr, tabarakallahu rabbul alamin. Allah shine mai halitta kuma shine mai gudanar da al'amura, ba wanda ke taya shi. To wannan shine abin da Allah ke gaya wa Bani Isra'ila. Mu yanzu ana gaya mana ne, mu ba kawai sako ne ga Bani Isra'ila ba. Saboda idan an je lahiran nan da ka gani, wallahi Allah Maɗaukakin sarki ya ce da a ce mutum zai je lahira, innal ladina kafaru law anna lahum ma fil ardi jami'an wa mithluhu ma'ahu liyaftadu bihi min azabi yawmil qiyamati ma tuqbila minhum wa lahum azabun alim. Da a ce suna da duniya da abin da ke cikinta su miƙa don kar a musu azaba, da za su bayar. Amma Allah ya ce ma tuqbila minhum, ba ma za a karɓi ma a fara negotiation din ba. Shine ne ya ce wala yu'khadhu, ko karɓa ka ce ba a ma daidaita ba, ka miƙa kawai, wala ba za a karɓa ba, kuma baka da shi din. To haka ne maganar fansa. To banda fansa, ceto ma haka ne. Kai ka yi wa kanka adil, ka yi wa wani alfarma shafa'a, wani ya maka shafa'a, duka babu. Allah ya ce shi kadai ne ceto yake hannunsa. Qul lillahi shafa'atu jami'a. Wa kam min malakin fis samawat la tughni shafa'atuhum shay'an illa min ba'di an ya'zana Allahu liman yasha'u wa yarda. La yamlikuna shafa'a illa man adhina lahu ar-rahman wa radiya lahu qawla. Ba wanda yake da mulkin ceton wani sai wanda Allah ya ba shi izini, kuma sai wanda Allah ya yarda ma yayi magana. Mutum Allah ya yarda yayi magana, in ya zo ceto kuma wala yashfa'una illa liman irtada. Ba shi zai zaɓi waɗanda zai ceta ba, Allah ne zai zaɓi waɗansu wanda ya yarda sai ce je ka ceci wane da wane. In ka ɗauka haka kawai mutum zai iya ceto, a ce an baka ceto ka je ka yi da kanka, sai Allah ce man zallazi yashfa'u indahu illa bi izni. Ka gaya mu in akwai wanda ya ya ceto ba tare da izinin Allah ne ya ce kai ka tashi ka fara kuma ya baka listin waɗanda zaka ceton ba. Haka asalin ceto ga Allah ne, kawai ku dogara ga Allah jama'a. Duk wanda ya ɗauka wai akwai wani da zai zo ya cece shi ya abin da ya ga dama, wallahi ya yaudari kansa. Zaka sha mamaki in ka gan shi, wallahi yana yawan fuska a ranar kiyama. Mutanen da kake tsammani a nan duniya ana cewa su ne za su ceci wane, su za su yi wane ne, ai in ka bi wane ka bi kaza, wallahi zaka sha mamaki yanda zaka gansu muhti'ina muqni'i ru'usihim la yartaddu ilaihim tarfuhum wa afidatuhum hawa. Za ka gansu sun dudduka sun yi shiru, la yartaddu ilaihim tarfuhum, ko su dan yi haka da kyafta ido ma, su dan sunkuya su dan kalli wani abu, suna ta kallo suna jin tsoro. Wa afidatuhum hawa, zukatansu empty ne, kai ka ce ba zuciya a cikin ƙirjin. Tsananin tsoro ya sa suna ji kamar zuciyar ta fita. Kai a gaban Allah wasa ne, har ka ɗauka wani zai zo ya waye wani. A ba wallahi jama'a, mu sani da cewa duk karatun nan da muke yi bai da amfanin komi idan babu tauhidi a cikinsa. Tauhidi da kaɗai ta Allah shine jigon sako, kuma saboda shi kaɗai Allah ya turo dukkan annabawa. Allah ba ya turo annabawa ne saboda a koyar da sallah, a koyar da zakka, a koyar da wane ne, a koyar da wane ne. Waɗannan dukkansu ‘ya'ya ne a ƙarƙashin tauhidi, shine uban. Duk wanda yake sallah da duk wanda yake azumi da duk wanda yake zakka da ya haɗa komi na shika-shikan musulunci da wanda ba na musulunci ba ma duk ya haɗa, wallahi ba zai je aljanna ba sai yana da tauhidi. Laysal birra an tuwallu wujuhakum qibala al-mashriqi wal maghrib walakin al-birra man amana billah. Allah ce nagarta ita ce kawai imani da Allah, ba kallon gabar da yamma kana sallah ba.
Gabar da yamma kai sallah yana zuwa ne bayan alladhina yu'minuna bil ghaibi. Tukunna mene? Wa yuqimuna salata. Sai an samu imani kafin sallah ta zo. Shi yasa za a samu wanda Allah zai bashi aljanna amma bai taba sallah ba. Lam yasjud lillahi sajda. Da zaka zo kan mutum yanzu yana magagi zai mutu, sai ka gaya masa la ilaha illallah, ka gaya masa ma'anar ta ya fahimce ta, ka bashi ita ya furta, yana faɗan la ilaha illallah Muhammadun Rasulullah, aka zare ransa, bai yi sallah ba, yau baya azumi, ballantana maganar aikin hajji, ballantana bai taɓa yin komi ba a musulunci, wallahi sai ya shiga aljanna, in ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Amma mutum tun da uwarsa ta haife shi ya kafa goshinsa a ƙasa bai ɗaga ba, amma baya kalmar shahada, billahi allazi la ilaha illa huwa dan wuta ne. Saboda haka imani da tauhidi shine na farko. Shi yasa duk Ahlus sunna idan ka je yana magana, aka zo nan, to nan fa red line ne, in aka zo nan ba wasa a cikin sa. Allah ya kyauta. Wattaqu yawman la tajzi nafsun an nafsin shay'an wa la yuqbalu minha adlun wa la tanfa'uha shafa'atun wa la hum yunsarun. Bari mu dan fara kaɗan daga cikin fa'idojin da suke cikin waɗannan ayoyi. Na san lokaci ba zai bar mu yi gaba ɗaya ba, za mu yi wanda ya sawaka gobe sai mu ɗora da yardar Allah. Allah Maɗaukakin sarki ya ce walan tarda ankal yahud walan nasara hatta tattabi'a millatahum. Wannan ya nuna wato asalin gaba da rigima da take tsakanin musulmi da waɗanda ba musulmi ba asali akan addini. Kamar yadda malaminmu Professor Muhammad Sani Umar Rijiyar Lemo yake faɗa cikin littafinsa Awdahul Bayan fi tafsirin Qur'an, yake cewa duk rigingimun da zaka ji ana yi akan siyasa, akan tattalin arziki, akan wane ne, tsakanin musulmi da Kirista, tsakanin Yahudawa da su, asalin tushensa saboda addini ne, ba wai saboda maganar tattalin arziki zalla ba ne. In dai magana akan tattalin arziki ne, wannan bai san bambancin addini ba. Shi yasa in da ku zauna ka aje musulmi da Kirista da Bayahude da mai bautar gunki da waye duka, ka raba musu kuɗi, zaka ji abubuwa sun daidaita a lokaci ɗaya. Nan kowa iri ɗaya ne, amma maganar addini ita ce na ciki na ciki. To kai musulmi sai ka san da wannan. Ko ina ka je, za ku je ku yi siyasar ku, ku je ku yi harkar ku ta duniya, ku yi harkar ku ta tattalin arziki, ku yi harkar ku na boko, da kai da kowa a duniya. Kar ka tsaya sai ka ce sai da bambancin addini. Amma in aka zo maganar addini ka sani, walan tarda ankal yahud walan nasara hatta tattabi'a millatahum. Saboda haka ka gane bambancin addini a cikin harkar addini, kowa ya riƙe addininsa, ba a iya haɗa addini. Amma aka zo maganar harka ta duniya, harkar siyasa, ku haɗu a yi mitin, ku haɗu a yi gwagwarmaya, ku haɗu a yi waye, a ci zaɓe tare, a duk wannan kuna iya yi. Amma aka zo maganar addini, to ka sani ba za su taɓa compromising akan harkar addinin su ba. Don haka kai in baka da hankali kai sai kai compromising naka. Sannan fa'ida ta gaba, Allah Maɗaukakin sarki ya ce, Qul inna hudallahi huwal huda. Mu sani wallahi mu gode wa Allah, duk wanda ya zama musulmi to yana kan hanyar Allah ne, kuma ka sani da cewa ba kokonto ba shakka, wallahi tallahi kana kan hanya madaidaiciya ne. Kar ka tsaya ka ji kokonto. Duk wanda yake da kokonto ma akan hanyar musulunci ko ba ita ce gaskiya ba, to ba musulmi ba ne. Kana fara kokonto akan wannan hanyar, wallahi ka fita a musulunci. Innamal mu'minuna alladhina amanu billahi wa rasulihi thumma lam yartabu. Ba a kokonto akan wannan, saboda qul inna hudallahi huwal huda. Kar ka yi tsammani akwai inda zaka je ka samo shiriya in ka fita a musulunci. Wala in ittaba'ta ahwa'ahum. Mu fahimci cewa harka ta addini ba ta son rai ake yi ba. Da Allah ce ahwa'ahum yana nufi kowa da kowa ne. Harkar addini ba maganan son rai.
Idan za a yi magana akan harkar addini, a ja aya, a ja hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, shine kadai inda son rai baya iya shiga ciki. In ka ja aya, la ya'tihi al-batil min bayni yadayhi wala min khalfi. In ka ja hadisi, wa ma yantiqu anil hawa kawai. Amma duk wani abu da za a kawo a ce wane ya ce, to son rai yana iya shiga, in banda Allah, in banda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Qul inna hudallahi huwal huda. Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam kuma yake cewa wa khairal huda huda Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sannan Allah da yake cewa wala in tabata ahwa'ahum, na rantse da zaka bi hanyoyinsu, min ba'da alladhi ja'aka min al-ilm, bayan abin da ya zo maka daga ilimi, malaka min Allah min waliyyin wala nasir. Da waye ake yi ne? Da waye ake yi? Da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ku tsaya ku ji wannan girman fa. Wallahi da zaka bi son ransu bayan abin da ya zo maka daga ilimi, wallahi ba za ka samu mai taimako ba a wurin Allah, kuma ba za ka samu wanda zai ƙwace ka ko ya jibinci al'amarinka ba. Wannan magana ba kwa jin alamar authority da ƙarfi a kanta? Ubangiji ne yake magana da bawansa. Akwai wanda ya sai magana da manzon Allah irin wannan sallallahu alaihi wasallam? Inda za ka yarda, wala in ittaba'ta, sai da Allah ya rantse. Don haka ku gane, in ana magana akan Allah, Allah ne. In ana magana akan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, manzon Allah ne. Ana magana ne tsakanin Ubangiji da bawansa. Subhanallazi abda, subhanallazi asra bi abdihi. Shi subhana, wannan kuma abduhu. Shi yasa yake gaya masa haka. Don haka jahilci ya yawaita ga wanda bai gane bambanci ko a kalmar shahada an ce la ilaha illallah wa Muhammad ne. Ko a kalmar shahada me ake cewa? La ilaha illallah, sai ai shiru, sai a fara nasa daban, Muhammadu Rasulullah, ai ka san daban ne. Jama'a an fahimta? Shi yasa Allah yake gaya masa wannan. Ai Allah ya sani ba yadda za a yi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya bi son ransu. To amma saboda Allah ya nuna magana ce fa da ana magana akan matsayin Ubangiji, sai ce kai ma inda za ka yi haka ba za ka kwatu ba, balle wani. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya tsarkaka a wurin Ubangijinsa a ce zai saba masa. Amma irin waɗannan ayoyi duk su Allah yana kawo su ne da hikimar ya nuna mana matsayin Ubangiji daban, matsayin annabi bawansa kuma daban. Idan Allah yana mana magana akan tsakanin manzon Allah da mu, sai nuna mana girmansa. Wa in tuti'uhu tahtadu wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin. Laqad ja'akum rasulun min anfusikum azizun alayhi ma anittum. Wanda ya shafe ku ne, amma ana magana akan manzon Allah da Ubangiji kuma sai Allah madaukin sarki nuna shi bawa ne, Allah ne yake sama da shi. Don haka in tsakaninmu da shi girmamawa da biyayya cikakkiya, amma in tsakaninsa da ubangijinsa a'a. Tabarakallazi nazzala al-furqana ala abdihi liyakuna lil alamin nadhira. Jama'a an fahimci wannan? Allah ya sa na can ma sun fahimta. Wala in ittaba'ta ahwa'ahum ba'da alladhi ja'aka min al-ilmi ma laka min Allah min waliyyin wala nasir. Da irin wannan da walaqad uhiya ilayka wa ila alladhina min qablika la in ashrakta la yahbatanna 'amaluka wa la takunanna min al-khasirin. Da irin wannan da irin walau taqawwala alaina ba'd al-aqawil la akhadna minhu bil yamin thumma laqata'na minhu al-watin. Duk irin waɗannan tafiyar su ɗaya ne. Sannan a ƙarshe cikin abin da za mu faɗa a yanzu shine mu gane cewa abin da ya zo daga wurin Allah ilimi ne. Mu girmama duk abin da ya zo daga wurin Allah ba'da alladhi ja'aka min al-ilm, kuma mu sani cewa asalin ilimi shine qala Allah. Duk wani ilimi da ba Allah ne ya faɗa ba, to yana zama abin da ilimin Allah ya haifa ne. Ilimin gaskiya shine ilimin Allah.
Da duk wanda ya ɗosana daga wannan ilimin. Kuma babu inda ilimin Allah ya nuna kansa kamar cikin Alƙur'ani. Haka mu koma mu riko da Alƙur'ani. Ittabi'u ma unzila ilaykum min rabbikum wala tattabi'u min dunihi awliya qalilan ma tadhakkarun. Abinda muka samu damar faɗa daidai, Allah ya ba mu lada, kuskure kuma Allah ya yafe mana. Wa sallallahu wa sallam wa baraka ala nabina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.